Which so many people lose. And these two favors are as-sihhatu wal faragh, good health and opportunity. If you have good health, you are healthy, then it's a favor from Allah the Almighty. If you have chance, it is a favor from Allah the Almighty. But quite a number of people will waste that, will not make the best use of it, will not show gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala by using that to worship Allah until when they lose that opportunity and they will begin to regret for that. May Allah subhanahu wa ta'ala protect us from that. Malam brought scholars' explanations with regards to that. There is no time to mention that. Another hadith is the hadith of Abu Huraira, in which the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam explained that on daily basis, angels of Allah subhanahu wa ta'ala used to alternate during the day and the night. The angels of the day will come during the time of Subhi prayer and then take over from the angels that passed night with the servants of Allah. So also in the evening when it is time for Asr, the angels of the night will come and take over from the angels of the day. So when the angels of the day, the night, when go back to Allah subhanahu wa ta'ala, Allah will ask them, how did you leave my servants? And they will tell Allah the Almighty, we met them praying and worshiping you, and we left them praying and worshiping you. So if that is what the angels will take as a report to Allah the Almighty, whereas Allah has full knowledge of it, it shows us the importance of using our time to worship Allah the Almighty the way and manner He should be pleased. Another hadith Malam brought is the hadith of Abdullah ibn Abbas, in which the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam preached to one person, telling him that make the best use of five before the opposite five. Utilize five things before the coming of their opposite. Utilize your youth age when you are young before the coming of old age. So also make the best use of your good health because before the coming of your sickness. So also when you are well-to-do, you are wealthy, make the best use of that. Worship Allah with that before the time when you will be poor. So also if you have chance, utilize that chance ahead of the coming of the time when you will not be chanced. And finally, if you are alive today, definitely tomorrow you will die. So make the best use of your time when you are alive ahead of the coming of your death. Malam explained this in detail. He brought so many statements from scholars explaining this. He explained that the way people are wasting their times today, forgetting about all these facts, is dangerous. He cited an example. For example, if a Muslim were to be blessed with 60 years in his life, and then he used to waste 5 minutes out of the 50 years, to watch maybe movies or any other thing that is haram. By the time those 5 days are multiplied by 60 years, on the day of Al-Qiyamah, he will stand before Allah the Almighty to answer question for wasting 88 days out of his life. And remember, answering question for 88 days in the sight of Allah the Almighty is not a small thing. So we have to be very, very careful. We should know how we utilize our time and we make the best use of it, because the time you use for Allah the Almighty, as scholars said, is the only time that belongs to you. Any other time is a waste. The one that has passed, it is gone. You can't bring it back. And that's why Malam explained to us that according to scholars of Islam, time is the only thing a human being cannot manipulate. What has gone is gone. So it's just to say you are going to do anything about it is a nightmare. And what is coming is not in your hands. So it's just a mere hope. Inshallah, next year I will do this. Who knows, before next year, maybe you are among the dwellers of the grave. May Allah subhanahu wa ta'ala grant us a good end. So we should copy our predecessors. Even when the scholars said, maybe the physicians, the doctors, they advise you to sleep, like Malam cited example, for 8 hours in 24 hours. They think that one will grant you good health. Malam said we should go back to the Quran. We should understand the Quran well.
Quran explained the people that will gain Al-Jannah on the day of Al-Qiyamah, Al-Muttaqun, the righteous servants of Allah. He said they are in Jannat, the gardens of Al-Jannah with rivers flowing. You know, they will get all that Allah subhanahu wa ta'ala will give them as He promised. But when explaining their qualities, He said, Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. In addition to their righteous good deeds in this world, in the night, they will not sleep except for a few moments. That's their way. So they will stand worshiping Allah, seeking Allah's forgiveness, and the rest of other things. So this is very important. Malam equally mentioned the hadith of Mu'adh ibn Jabal that on the day of Al-Qiyamah, each and every one of us will stand before Allah. And you cannot make a step forward to move from that place unless you answer four questions. These four questions, we must answer them. The first thing is one's life, the number of years you are given. How many years? 50, 60. How did you spend those years? In obedience to Allah or disobedience to Allah the Almighty? One will tell Allah the Almighty. Secondly, your youth age, when you are young, that time that you are very important, both to the righteous people and to the evildoers. You are very important, as Malam said. So you have to get ready to answer question. How did you spend your youthful age? And then the wealth, Allah will ask you, how did you acquire it and how did you spend it? If you acquire it in halal, you spend it in halal, Malam said it's not enough according to scholars. You have to give Allah used to do. And Malam mentioned the hadith of Abu Bakr, in which the Holy Prophet ﷺ was asked, who among people is the best? He said the one that was granted long life and performed righteous good deeds. And also another hadith, the Prophet sallallahu alaihi wasallam, you know, advised us. The Prophet sallallahu alaihi wasallam, as Allah mentioned, is merciful to mankind. So he said the lives of my ummah are between 60 and 70 years. Only a few will exceed that. So that is to tell you that if you are 40 today, according to the Prophet sallallahu alaihi wasallam, you are having how many years left? So you have to make provision, you have to get ready to go to the grave, because definitely you are going to the grave. May Allah subhanahu wa ta'ala protect us from the evil of wasting our time, and may He grant us, you know, success in this life and the hereafter. May He reward our Malam abundantly for the presentation and reward us for our listening, and may He make it a way for us to Al-Jannah.
A littafin Fathul Majid. Qauluhu, ya ce babu qaulillahi ta'ala. Wannan babi yana karantar da mu ne aya ta 165 ta Suratul Baqara, cewa Allah maɗaukaki, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada. A matsayin madaidaita ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada. Akwai daga cikin mutane waɗanda suke riƙon wasu koma bayan Allah a matsayin madaidaita ga Allah. Kalmar anniddu da Larabci ma'ananta almislu wan nadhiru. Wato, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi amsalan wan nadair. Ana samu daga cikin mutane waɗanda suke riƙon wasu Allah, wasu waɗanda ba Allah ba, suna riƙon su a matsayin madaidaita ga Allah. Yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su kamar yadda suke son Allah, wato suna son su kamar son Allah. Walladina amanu ashaddu hubban lillah. Wannan babi yana bayani ne akan wannan ayan ta 165 ta Suratul Baqara. Yace lamma kanat mahabbatuhu subhanahu, Tun da shike son Allah shine hiya aslu dinil Islam, shine asalin addinin musulunci. Asalin addinin musulunci shine son Allah subhanahu wa ta'ala. Allazi yaduru alaihi qutubu rahahu, wanda dutsen niƙa yake murzawa a kansa. Kalma ta qutubu rahahu, idan aka ce qutubu ana nufin madaru shay'i, madaru rahal islam alal mahabba. Kamar misali hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, inda yake bayanin wahalar da Fatima ta sha, yar Annabi sallallahu alaihi wasallam, game da aikin gida. Yana siffanta wahalar da ta sha a wani hadisi, yana cewa wa fi yadiha atharu qatbir raha, hannun Fatima ya yi kanta saboda wato dutsen niƙa. Abinda malamin nan yake cewa soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala ita ce asalin addinin musulunci, gaba ɗaya karantarwar musulunci a kansa yake. Fa bi kamaliha yakmulu, ta dalilin kammalar son Allah ne addinin mutum yake cika. Wa bi naqsiha yanqusu tauhidul insan, a dalilin raguwar son Allah tauhidin mutum yake raguwa. Wato kenan imanin mutum ya dogara ne da son da yake ma Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka son Allah abu ne muhimmi. Dalilin haka nabbaha al-musannifu ala dhalika bi hadhihi tarjama. Wato dalilin haka yasa shi mai littafin Muhammad bin Abdul Wahhab ya faɗakar da mu akan muhimmancin son Allah. Wannan dalili yasa yayi tarjamar babi, wato ya rubuta babi guda a littafinsa, shi ake cewa a tarjama. Babin ya masa suna qauluhu ta'ala wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada. Babin yana karantar da mu bayani akan muhimmancin son Allah a addinin musulunci. Qala fi sharhil manazil, wato Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shine yayi littafin da ake kira Sharhul Manazil. Sharhul Manazil, Sharhu Manazil Sa'irin shine asalin littafin. Amma littafin shi Ibn al-Qayyim ana kiransa ne Madarijus Salikina baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Madarijus Salikin littafin Ibn al-Qayyim sharhi ne na wani littafi da ake kira Manazilus Sa'irin. Amma maimakon ya ce Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin Madarijus Salikin, sai ya ce Ibn al-Qayyim ya yi magana a cikin Sharhu Manazil, wato Sharhu Manazil Sa'irin. Sharhu Manazil Sa'irin shine Madarijus Salikin. Wannan bayanin yana cikin Madarijus Salikin a mujallar na 3 shafi na 21. Wato daga littafin Ibn al-Qayyim shi Muhammad, shi mai sharhin Kitabut Tauhid ya ɗauko maganar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya daga littafin Madarijus Salikin. Ibn al-Qayyim ya ce akhbara ta'ala, Allah maɗaukaki ya ba mu labari ne a wannan aya ta 165 ta suratul Baqara, yanda Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin Madarijus Salikin ya ce fa akhbara anna man ahabba min dunillahi shay'an. Allah ya ba da labari ne cewa wanda ya so wani abu wanda ba Allah ba, kama yuhibbu Allah ta'ala, kamar yanda yake son Allah Maɗaukaki. Wanda ya so wani abu wanda ba Allah ba, kamar yanda yake son Allah Maɗaukaki, fa huwa mimman ittakhadha min dunillahi andadan. To wannan mutum yana cikin waɗanda suka riƙe wani Allah a matsayin madaidaita ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa huwa nid, fa haza niddun fil mahabba. Wannan daidaitawa ne ta wajen soyayya.
Wato daidaita Allah da wani Allah ne ta wajen soyayya. La fil khalqi war rububiyya, ba wai ana nufin an daidaita wani abu da Allah ta wajen halitta da kuma renon halitta ba. Fa inna ahadan min ahli al-ardi, don babu wani daga cikin mutanen duniyan nan, wato fa inna ahadan min ahli al-ardi lam yusbit hadha nidda, babu wani a duniya wanda ya tabbatar da irin wannan wato daidaitawar da ake magana ta wajen halitta da kuma renon halitta. Shi yasa a littafin Madarij Saliki ne ya ce lam yusbit hadha nidda fi rububiyya, amma a littafin Fathul Majid bai kawo fi rububiyya din ba. Wato a duk duniya babu wanda zaka gani yana daidaita wani da Allah ta wajen halitta ko ta wajen renon halitta. Inda duka ga an daidaita wani da Allah, to ba ta wajen halitta ba ne da renon halittan, bi khilafi niddil mahabba, sabanin daidaitawa ta wajen soyayya. Babu wani kafiri da zai nuna da zai gaya maka cewar ya yarda akwai wani wanda ke halitta in ba Allah ba. Kaga kenan ta wajen halitta ba a daidaita wani da Allah. Ta ina ne ake daidaita wani da Allah? Shine ta wajen soyayya. Fa inna aksara ahlil ardi, don mafi yawan mutanen duniyan nan, qad ittakhazu min dunillahi andadan, sun yi riƙon wani Allah a matsayin madaidaita ga Allah ta wani gefe, fil hubbi wa ta'zim, ta wajen soyayyar su da kuma girmamawa, ba ta wajen yarda da cewa akwai wani mai halitta kuma bayan Allah ba. Summa qala ta'ala, sannan Allah maɗaukaki ya ce, yuhibbunahum ka hubbillah, suna son waɗannan abubuwa kamar yadda suke son Allah. Wa fi taqdiril aya, game da ƙaddarta ma'anar ayan nan, abin da ayan take magana a kai, ƙaulani, an samu fasara kamar kashi biyu. Ahaduhuma, na farko, wallazina amanu ashaddu hubban lillah min ashabil andadi li andadihim wa alihatihim allati yuhibbunaha. Abinda Allah yake cewa shine fasara na farko kenan. Waɗanda suka yi imani sun fi tsananta son Allah fiye da yanda ma'abota waɗancan abubuwan da suke daidaita su da Allah, yanda wato suke son abubuwan da suka daidaita din da kuma gumakansu, allati yuhibbunaha, waɗanda suke so, wa yu'azzimunaha min dunillahi, kuma suke girmamawa kuma bayan Allah. Wannan fassara na farko kenan. Wato abin da Allah yake cewa, waɗanda suka yi imani sun fi tsananta son Allah fiye da yanda kafiri yake son wani abin bautansa. Wannan iyakan maganar Ibn al-Qayyim kenan a nan. Daga nan maganar shi mai sharhin ne, duk da cewa bai nuna alama ba. Ya ce warawa Ibn Jarir an Mujahid. Ibn Jarir at-Tabari ya rawaito hadisin Mujahid, maganar Mujahid, fassaran da ya ma wannan aya. Mujahid tabi'i ne. Fi qawlihi ta'ala yuhibbunahum ka hubbillah, inda Allah yake cewa suna son su kamar yadda suke son Allah. Allah maɗaukaki ya ce suna son abubuwan bautansu ka hubbillah, kamar yadda ake son Allah. Sai ce mubahatan wa mubahatan lil haqqi bil andadi, suna masu alfahari, suna masu kamantawa ta wajen gaskiya da waɗannan abubuwan da suka riƙe koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Fasara Mujahid. Allah Maɗaukaki ya ce, walladina amanu ashaddu hubban lillah. Amma waɗanda suka yi imani sun fi tsananta son Allah. Sai Mujahid ya fassara wannan da cewa minal kuffari li ausanihim. Sun fi son Allah fiye da yanda kafirai suke son gumakansu. Kaga wannan fassara na farko kenan game da abin da Allah ya faɗa, wallazina amanu ashaddu hubban lillah, waɗanda suka yi imani sun fi tsananta son Allah.
Ana cewa abinda Allah yake nufi shine waɗanda suka yi imani sun fi tsananta son Allah fiye da yanda kafirai ke tsananta son gumakansu. Thumma rawa an Ibn Zaidin, sannan kuma Ibn Jarir ya ruwaito fassaran Ibn Zaidin. A darasin da ya gabata mun yi magana akan Ibn Zaidin, sunansa Jabir bin Zaid al-Azdi, wanda ya yi rayuwa da sahabban annabi kamar mutum 70 waɗanda sun halarci yaƙin Badar. To ya shahara da sunan Ibn Zaidin, har ma ba a kiransa Jabir bin Zaidin, sai dai a ce Ibn Zaidin al-Azdi. Shi ma tabi'i ne. Ya fassara wannan ayan, ƙala yana cewa haƙula il mushrikuna, waɗannan kafirai, andaduhum alihatuhum, abubuwan da Allah ya ce sun daidaita da Allah ana nufin gumakansu, allati abadu ma'allah, waɗanda suke bautan gumakan tare da Allah. Yuhibbunahum, suna son gumakansu, kama yuhibbu allazina amanu Allah, kamar yanda waɗanda suka yi imani suke son Allah. Wallazina amanu, amma waɗanda suka yi imani, ashaddu hubban lillah, sun fi tsananta son Allah, min hubbihim alihatihim, fiye da yanda waɗancan kafirai suke son gumakansu. Wato inda za a kwatanta soyayya biyu, da son da mumini yake ma Allah da son da kafiri yake ma gunki, Allah Maɗaukaki ya ce za ka samu son da mumini yake ma Allah ya fi son da kafiri yake ma gunki. Wannan fassara na farko kenan, kuma gaskiya ne. Shi ya sa har yanzu kaga dai duk daɗewar musulunci shekara 1400, za ka samu son Allah yana da ƙarfi a zuciyar musulmi duk daɗewar musulunci. Kaga an sha cin zarafin wasu addinai a duniya, za ka ga an wulaƙanta Annabi Isa alaihi salam, addinin Kiristaniti a wulaƙanta, amma Kiristoci ba su yin motsi. Misali, akwai lokacin da aka yi wani kondom, wajen tallan kondom din sai aka yi hoton Maryam, yatumar Annabi Isa alaihi salam. Kaga wannan batanci ne musamman ga addinin Kiristaniti, domin su ne suka fi tsananta daraja ita Maryam gyatumar Annabi Isa. Amma ba mamaki wani bai ma taɓa ji ba, saboda ba su damu ba. Amma in aka takali musulunci fa, ya kake ganin duniya take? Sai ta girgiza. Shine abin da Allah ke cewa wallazina amanu ashaddu hubban lillah, waɗanda suka yi imani sun fi tsananta son Allah fiye da yanda kafirai suke tsananta son abin bautansu. Allah ya sa mun gane. Wannan fassara guda kenan daga cikin fassarorin da aka yi ma wannan aya ta Suratul Baqara. Wannan bayani bayanin mai sharhin Fathul Kitabut Tauhid ne, zuwa nan kuma bayaninsa ya ƙare, shi yasa ya ce intaha. Maimakon ya sa intaha a ƙarshen maganar Ibn al-Qayyim, sai ya sa intaha a ƙarshen maganarsa, sai ya dawo maganar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya wanda ya a cikin Madarijus Salikin. Shine sai ya ce wa Thani, fassaran ayan na biyu, fassaran wannan aya ta biyu. Walladina amanu ashaddu hubban lillah min mahabbatil mushrikin bil andadi lillah. Wannan fassara ta biyu kenan. Waɗanda suka yi imani sun fi tsananta son Allah fiye da so da kafirai suke ma Allah. Min mahabbatil mushrikin bil andadi lillah, fiye da son da kafirai suke ma abubuwan da suka daidaita ma Allah. Fa inna mahabbatal mu'minina khalisa. Soyayyar da muminai suke ma Allah tsarkakekkiya ce, babu tarayya a ciki, tsantsa soyayya su ga Allah ne kawai. Wa mahabbatu ashabil andadi, amma soyayyar da kafirai su ne waɗanda suka riƙe wasu suka daidaita su da Allah, duk da haka suna son Allah, domin kowane kafiri ka tambaya zai ce maka yana son Allah. Da muminai da kafirai suna da awar suna son Allah. Shine Allah ya ce so da muminai suke ma Allah ya fi tsanani akan so da kafirai suke ma Allah. Kaga wannan fassara na biyu kenan. Fassara na farko, so da muminai suke ma Allah ya fi tsanani akan son da kafirai suke ma abin bautansu.
Fassara na biyu, so da muminai suke wa Allah ya fi tsanani akan son da kafirai suke ma Allah, saboda so da muminai suke wa Allah khalisa, tsarkakekkiya ce. Wa mahabbata ashabil andadi, amma son da kafirai suke yi, su ne ashabul andad, waɗanda suka riƙe wasu abubuwa suna daidaita su da Allah. Qad zahabat andaduhum bi qistin minha, waɗannan abubuwan da suke bauta sun tafi da wani yankin soyayyan. Saboda haka su kafirai sun kasa soyayyan su kashi biyu ne, kashi guda suna ba ma waɗancan abubuwan kafirci, kashi guda suna ba ma Allah. Amma masu imani fa, su son da suke ma Allah tsantsa ne, babu tarayya, babu shirka a ciki. Wal mahabbatul khalisa, soyayya da take tsarkakekkiya, ashaddu min al mushtaraka, ta fi tsanani akan soyayyar da aka samu tarayya a ciki. Kaga an samu fassara biyu kenan. Sai ya ce wal qawlani, fassara biyu nan da aka faɗa, murattabani alal qawlain, an jera su ne akan wasu fassara biyu kuma har yanzu, saboda ita ayan tana magana ne akan abubuwa guda biyu. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah. Allah ya yi magana akan mutane kashi biyu. Kashi na farko su ne kafirai, kashi na biyu muminai. Ya yi magana akan son gefen kafirai da so da yake gefen muminai. So kaga ana magana akan sassa guda biyu. Bayani na farko, walladina amanu ashaddu hubban lillahi min ashabil andadi li andadihim. Masu imani sun fi tsananta son Allah fiye da yanda kafirai suke son abubuwan bautansu. Na ɗaya kenan. Na biyu, wallazina amanu ashaddu hubban lillah min mahabbatil mushrikina lillah. Waɗanda suka yi imani sun fi tsananta son Allah fiye da yanda kafirai suke son Allah. To wannan fasara biyu kenan. Biyu da yake magana a kai na ƙarshe, fassaran ayan shine ya ce yuhibbunahum kama yuhibbuna Allah. Domin ƙarshen ayan tana magana kashi na biyu, yuhibbunahum ka hubbillah, yuhibbunahum kama yuhibbuna Allah, suna son su kamar yadda suke son Allah. Nan kuma na huɗu, yuhibbuna al-andad kama yuhibbul mu'minuna Allah. Kafirai suna son abubuwan bautansu kamar yadda muminai suke son Allah. Kafirai suna son abubuwan bautansu kamar yadda muminai suke son Allah. Shi yasa ya ce fassara biyun nan suna tare da wasu fassara biyu. Na farko, Allah ya yi magana akan soyayyarsa, soyayyar shi Allah yadda ake samunta wajen mumini da kuma kafiri. Sannan ya magana akan masu imani, yuhibbunahum ka hubbillah. Wato wannan misali ne ga masu imani, ya ce yuhibbuna andada kama yuhibbul mu'minuna Allah. Kafirai suna son abubuwan bautansu kamar yadda muminai suke son Allah. Kaga ana magana ne akan kwatanta soyayya da mumini yake wa Allah da kuma yadda kafiri yake wa abin bautansa. Wato fi qaulihi ta'ala yuhibbunahum ka hubbillah, ya ce fa inna fiha qawlani, fa inna fiha qawlani, amma bai kawo qawlani din ba, sai ya ce qawlaini. Fa inna fiha qawlani, fa inna fiha qawlain aidan. Wato har yanzu dai akwai fassara biyu game da cewa yuhibbunahum ka hubbillah. Ya fassara wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Yace ahaduhuma, fassara na farko, yuhibbunahum kama yuhibbuna Allah, suna son su kamar yadda suke son Allah. Fa yakunu qad asbata lahum mahabbatallah. Kaga Allah ya tabbatar kenan kafirai suna son Allah. Ya tabbatar akwai soyayyarsa da ake samu wajen kafirai. Qad asbata lahum mahabbatallah, Allah ya tabbatar ana samun son shi a wajen kafirai. Walakinnaha, haka ne yake rubuce? Walakinnaha, abin da shi Ibn al-Qayyim ya faɗa, walakinna mahabbatun yushrikuna, amma shi ya ce asharaku ko asharaku fiha ma Allah. Ibn al-Qayyim ya ce walakinna mahabbatun yushrikuna ma Allah andadan.
An samu kuskure wajen yadda yake rubuta maganar Ibn al-Qayyim wanda bai kamata ba. Walakinnaha mahabbatun yushrikuna asharaku fiha ma Allahi, kaga ba su sa andadan ba a littafin. Ibn al-Qayyim ya ce abin da wato Allah ya tabbatar da cewa ana samun son shi a zukatan kafirai, amma son da ake samu na Allah a zuciyan kafiri soyayya ce wanda akwai tarayya a kanta. Asharaku fiha ma Allah, soyayyan sun yi tarayya da Allah a cikin zukatansu. Ana son wani abu kuma ana son Allah, don haka an haɗa abu biyu a zuciya. Asharaku fiha ma Allah ta'ala andadahum, sun yi tarayya da Allah da kuma waɗancan abubuwan da suka daidaita su da Allah a cikin soyayyan da suke yi. Wa Thani, fasara ta biyu, anna ma'ana yuhibbuna andadahum kama yuhibbul mu'minuna Allah. Abinda Allah yake cewa kafirai suna son abubuwan bautansu andadahum, waɗanda suka daidaita su da Allah, kama yuhibbul mu'minuna Allah, kamar yadda masu imani suke son Allah. Sun bayyana ta'ala anna mahabbatal mu'minina lillah, sannan sai a ƙarshen ayan Allah ya bayyana cewa soyayyar da masu imani suke ma Allah ashaddu min mahabbati ashabil andadi li andadihim, ya fi tsanani akan so wanda ma'abotan shirka ga Allah suke ma waɗancan abubuwa da suka daidaita su da Allah. Al'andad su ne al'amsal, abubuwan da aka daidaita su da Allah. Wa kana Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Shaykhul Islam ya kasance yurajjihul qawl al-awwal, yana rinjayar da
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وإن أفضل الهدي هدي محمد، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau za mu gabatar da bayani na biyu akan hadisi na 31 insha Allahu ta'ala daga cikin hadisai na littafin Arba'una Hadis, littafin al'imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala. An Abil Abbas Sahal bin Sa'adin As-Sa'idi radiyallahu anhu. An karbo hadisin nan daga Sahal bin Sa'adin, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qala ja'a rajulun ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wani mutum ya zo ga Annabi. Faqala, sai ya ce, ya Rasulallah, dullani ala amalin, ya ma'aikin Allah, ka nuna min wani aiki. Iza amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani nasu. Idan na aikata shi, Allah zai so ni kuma mutane za su so ni. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, izhad fi duniya yuhibbuka Allah.
Ka kau da kanka ma duniya, idan ka yi haka Allah Maɗaukaki zai so ka. Wa zahad fi ma inda nasi, kuma ka kau da kanka ga abin da ke wajen mutane na dukiya, yuhibbukan nasu, a wannan lokaci mutane za su so ka. Hadisun hasan. Al-imam an-Nawawi ya ce wannan hadisi yana da kyau. Rawahu Ibn Majah wa ghayruhu bi asani da hasana. Al-imam Ibn Majah ya rawaito hadisin nan da wasu malamai sun kawo hadisin da isnadi mai kyau. Kuma wannan hadisi al-imam al-Hakim ya inganta shi a littafin al-Mustadrak, hadisi na 7945. Haka nan marigayi a Sheikh Abdulaziz bin Baz a littafin Fatawa Nurun ala Darbi, da kuma marigayi al'imamu Muhammad Nasiruddin al-Albani a littafansa Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 3310, da Silsilatu Sahiha, hadisi na 944, da Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 922, da Sahihu Targhib wa Tarhib, hadisi na 3213, da kuma Tahqiqu Riyadus Salihin, hadisi na 476. Kau da kai iri biyu ne a wasiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun gabatar da bayani a wancan mako maganar Ibn Rajab al-Hanbali a littafinsa Jami'ul Ulumi wal Hikam, a mujalladi na 2, shafi na 177. Ibn Rajab ya ce wa qad ishtamala hadha al-hadith ala wasiyatayn azimatayn. Wannan hadisin ya ƙunshi wasiyoyi guda biyu manya daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wasiya guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi mana wasiya guda biyu a cikin wannan hadisi. Waɗannan wasiyoyi suna da girma. Ihdahuma, na farkonsu shine az-zuhdu fi dunya, kau da kai ma duniya. Wannan ita ce wasiyar manzon Allah ga al'ummarsa, mu kau da kanmu ga duniya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana falalan hakan, wa annahu muqtaddin li mahabbati Allah azza wa jalla li abdihi. Kau da kai ma duniya ɗin nan, a dalilinsa mutum yana samun soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma soyayyar Allah ita ke sa mutum ya ci nasara a rayuwarsa ta duniya da kuma lahira. Don haka kau da kai ma duniya yana da fa'ida. Izhad fi duniya yuhibbuka Allah. Ka kau da kanka ma duniya, Allah zai so ka. Wasiya ta biyu, az-zuhdu fi ma fi aidin nasi. Kau da kai game da abin da ke hannuwan mutane na dukiya. Ka kau da kanka game da abin da mutane suka mallaka, komai girmansa. Wani ya mallaki gida, wani ya mallaki mota, wani mukami. Duk wata ni'ima ta duniya, ka kau da kanka ga ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma wani bawa. Wannan kau da kai shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai fa'ida a cikinsa. Fa innahu muqtaddin li mahabbatin nasi. Wannan shi yake hukunta mutane su soka. Kuma mun gabatar da bayani martabobi na kawar da kai ga duniya kamar kashi uku, yanda ya zo cikin littafin Madarijus Salikin. Ya'ani az-zuhudu yana da martabobi guda uku. Idan aka ce kau da kai ma duniya, yana da matakai guda uku. Wannan bayani ya zo cikin littafin Madarijus Salikin a mujallar na 2, shafi da 19. Littafin al'imamu Muhammad bin Abubakar ibn al-Qayyim al-Jawziya, mai rasuwa shekara 684 da suka wuce, Allah Maɗaukaki ya masa rahama. Da kuma littafin Al'adabu Shar'iyya a mujallar na 2, shafi na 242. Littafin al'imamu Muhammad bin Muflih al-Maqdisi, mai rasuwa shekara 672 da suka wuce.
Waɗannan malamai dukkansu almajiran Sheikhul Islam Ibn Taimiyya rahimahullahu ta'ala ne. Suna cewa shi kau da kai ma duniya yana da matakai guda uku. Wannan bayani ya samo asali daga al'imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala. Al'imamu Ahmad ya ce, az-zuhdu ala salasati aujuhin, kau da kai ma duniya yana da fuskoki guda uku, matakai uku ne. Na ɗaya, tarkul haram. Duk wanda ya bar haram to ya kau da kansa ma duniya. Tarkul harami, abinda duk aka ce ma shari'a ta haramta ka bar shi. To idan kana ƙoƙarin barin abubuwan da Allah Maɗaukaki ya haramta, ka hau mataki na farko na kau da kanka ma duniya. A nan bil hazari min al ma'taba, kana barin haram ne saboda gudun kamu na Allah subhanahu wa ta'ala. Al'imamu Ahmad ya ce wa huwa zuhudul awam, wannan shine kau da kai ma duniya wanda jama'a suna iyawa, galibin mutane suna yi. Kusan kowane musulmi ka samu ya cimma wannan martaba na farko, domin akwai haramun da yake ƙoƙarin ya bari a rayuwarsa. Duk wani musulmi da ka sani. Don haka wannan mataki yana da sauƙi ga kowa. Ƙoƙarin barin haram, ko an samu musulmi yana aikata wani haram, za a samu ya bar wani. Saboda haka wannan mataki yana da sauƙi. Mataki na biyu, al'imamu Ahmad ya ce tarkul fubuli min halal, ka bar duk abin da ya ɗara buƙatanka ko da halal ne. Wannan shine mataki na biyu na kau da kai ma duniya. Idan aka ce ka samu buƙata, to duk abin da ya ɗara buƙata ka bar shi. Ta sashin mahalli, idan buƙata ta samu, to ka bar duk wani abin da ya zamanto na garari. Haka nan abin da ya danganci abin hawa, ko ka samu shugabanci, to ka tsaya iya shugabanci. Kada a dalilin wannan shugabanci a samu ka tsallaka, ka dulmiya cikin abubuwa da suke wato na sha'awar rayuwa ta duniya. Ya ce wa huwa zuhudul khawas, wannan shine zuhudu na keɓaɓɓun mutane. Ba kowa ke iya cin masa ba sai wasu bayin Allah waɗanda Allah Maɗaukaki ya keɓe. Don haka a tarihi za ka ji an ce wasu sun yi shugabanci mutanen ƙwarai ne, amma shugabancin nasu sun kau da kai ma duniya. Sun yi shugabanci amma abin da suke ci irin na talakawa, gidajen da suka zauna irin na talakawa, abubuwan hawansu su ma ba masu tsada ba. Wannan shine ake cewa zuhudul khawas. Ba kowa ke iya yinsa ba sai keɓaɓɓun bayin Allah. Allah ka sa mu cikin su. Zuhudu mataki na uku shine tarku ma yushghilul abda anillahi azza wa jalla. Duk abin da zai raba ka da Allah ka bar shi, komai girmansa kuma komai kyawunsa. Wa karahatu musharakatil fusaq, ka yi ƙoƙarin ƙyamatar tarayya da fasikai mutanen banza. Duk abin da za a kai ga sai ka yi tarayya da mutanen banza a kai kafin ka cin masa, to barinsa shi ke sa a cimma mataki na ƙarshe, mataki na zuhudu. Al'imamu Ahmad ya ce wa huwa zuhudul arifin, wannan shi ne kau da kai ma duniya martabar masana Allah. Sai waɗanda suka kai darajan sanin girman Allah su suke iya haka. Idan ka duba littafin al'imamu Hamid bin Muhammad al-Ghazali, Ihya'u Ulumuddin, a mujallar na 4 shafi na 239, al'imam al-Ghazali shekarunsa 930 da mutuwa yanzu, Allah maɗaukaki ya masa rahama, yana cewa fahaza huwal kamalu fi zuhudi, wannan shine makura ta wajen kauda kai ma duniya. Don haka yasa ulama umma wa salihiha kanu yafirruna min tawalli mansabin. Malamai mutanen ƙwarai na zamanin farko suna gudun duk abin da ya danganci shugabanci. Duk abin da ya danganci shugabanci suna gudun shi. Misalin su ne al'imamu Abu Hanifa, al'imamu Malik, Sufyanu Sauri, al'imamu Shafi'i. Wasu ma An musu barazanar za a buge su. Wasu sun bar garuruwansu saboda kawai ba su ƙaunan a ba su mukami. Me dalili? La li kaunihi haramun, ba wai dan shugabanci haramun ba ne. Babu shakka shugabanci abu ne wanda ke da falala, sai dai shugabanci wani yanki ne na ni'imar duniya. Ni'ima ta duniya kuwa, kamar yadda wani malami ya siffanta ta, kamar mushe ne. Duk wata ni'ima ta duniya tana kama da mushe da aka yi makwalliya. Mushe ne aka yi masa kwalliya. Yana cewa wa ma hiya illa jifatun mustahyilatun alaiha kilabun hammuhunna ijtizabuha. Ita ni'ima ta duniya kamar mushe ne, akwai karnuka da suke ta ƙoƙarin su mamaye ta. Fa in tajtanibha kunta silman li ahliha. Idan ka nisanci wannan ni'ima ta duniya, ni'ima ta shugabanci, to za ka zauna lafiya da mutane. Wa in tajtazibha naza'atha kilabuha. Idan ko kai ƙoƙari kana son shugabanci, to fa za ka yi jayayya da karnuka. Wato abin nufi, shugabanci abu ne wanda ke da haɗari ga aƙida, yana da haɗari ga addini na mutum, sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare. Don haka yasa malamai manyan mutane na zamanin farko suke barinsa, ba domin haramun ba ne, sai don gudu da addininsu. Al'imamu Abu Hanifa, alal misali, arada alwali alal Iraq wa huwa Ibn Hubaira, gwamnan Iraq a zamaninsa ana kiransa Ibn Hubaira, ya ce ma al'imamu Abu Hanifa, zan baka alƙalanci alal Kufa, zan baka alƙalancin Kufa. Al'imamu Abu Hanifa ya ce sam, bayi buƙatar alƙalanci. Wa sammama ala mawqifihi. Ibn Hubaira yana ce lallai sai al'imamu Abu Hanifa ya karɓi wannan alƙalancin. Shi kuwa al'imamu Abu Hanifa ya ce ba zai karɓa ba. Fadarabahu Ibn Hubaira mi'ata sautin. Wannan gwamna ya sa aka yi wa al'imamu Abu Hanifa bulala 100, asharatu aswatin kulla yaumin ashara, a kwanaki 10. Kowace rana za a fito da al'imamu Abu Hanifa gaban jama'a, malamin da ya shahara da ilimi da ɗaukaka da martaba a duniya, za a fito da shi gaban jama'a a masa bulala 10. Gobe ma a sake, sai da aka jera kwanaki 10. Lokacin da wannan gwamna ya ga cewa al'imamu Abu Hanifa bayi buƙatar alƙalanci, tarakahu, sai ya bashi. Amma sai al'imamu Abu Hanifa ya gane mafi dacewa shine ya bar wannan ƙasa, don haka ya yi ƙaura ya dawo Makka, ya zauna a garin Makka har dai Allah Maɗaukaki ya kawo ƙarshen daula ta Banu Umayya, daular Al'abbasiyya ta kama, wanda mutane da dama suna tammani a wannan lokaci, tunda an samu canjin mulki daga Banu Umayya zuwa ga Banu Abbas, ana tunanin cewa za a samu adalci a duniya. Saboda haka malamai da dama suka dawo daga inda suka gudu. Daga cikinsu akwai al'imamu Abu Hanifa. Wa hata al-Abbasiyuna Aba Hanifa bi takrim. Amma bai daɗe ba ya gane cewa babu bambanci tsakanin tafiyar waɗannan shugabanni na Banu Abbas da kuma shugabannin Banu Umayya. Da a dalilin dai matsala ta alƙalanci, saboda yaƙi, ta kai ga aka samar guba a cikin abincinsa. Al'imamu Abu Hanifa ya rasu yana wajen shekaru 70 a rayuwarsa. Da dalilin jarabawar da ya samu a rayuwarsa, annahu rafada tawallil qada. Al'imamu Abu Hanifa an ce ya zama alƙali, ya ce bai so, aka mar bulala a dalilin.